Yanzu karantarwa za ta koma ga littafan nan na sufaye. Wallahi aje su mun kai, yanzu maza mu ɗauko su mu bayyaka su, mu tallata su ga faifai. Shegantakar da a cikin ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya duk za mu fallasa ta. Da ƙyale ko hana mun kai fa, ba sanin abubuwan muka yi ba, mun ƙyale ku ne. To mun ga ƙyale ku ba ta da amfani, yanzu mu shiga mu sa ƙarfe wuta da mu da ku, mu sa ƙarfe wuta da ku. In kuna da littafan Ahlus sunna ku ɗauko ku karanta. Mu ko littafan ku na aqidar ku, miyagun littafan ku, Jawahirul Ma'anin ga wanda yake Bible tahiji, kahircin da a cikin Jawahirul Ma'ani ko cikin Bible babu shi. Muka ƙyale ku don ɗaya zauna lafiya, muka ƙyale ku. Amma wallahi yanzu tunda kun nuna ba zama lafiya kuka so ba, za mu tallata shege ɗariƙa ku ga hili, za mu waɗa ta ga faifai, ga faifai, za mu fallasa ta, za mu shanya ku don an ƙyale ku. Cin mutuncin da kuka yi ma annabi, wacce mutuncin annabi kamar shi, kamar ku. Yanzu wanda ya tara wai duk sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam annaha ay salatul fatih lam takun min ta'lif al-Bakri, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila an yamnahu salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam fiha sirru jami'i salawat wa thawabu jami'i salawat, fa tala talabuhu muddatan thumma ajaba Allah da'watahu fa atahu al-malak bi hadhihi salat maktubatan fi sahifatin min an-nur. قال الشيخ رضي الله عنه: فلما تأملت هذه الصلاة وجدتها لا تزنها عبادة جميع الجن والإنس والملائكة. شيخ da ka faɗi haka shi an musulmi? Wai shehin da ka faɗi haka, wai ya lura da wagga salatin, kafirar salatin ga ɗan bid'a salatin ga salatul fatihi wa. Wai falamma ta'ammaltuha wajadtuha, da nin lura da ita da falalarta, ya ce wajadtuha la tazunuha ibadatu jami'il jinn wal ins wal malaika. Duk ibada annabawan Allah da mutane da mala'ikun Allah da aljannu duk ba su kai ladar salatul fatihi ba. Shin waɗanda ka wanga su an musulmi? Suna ka kare annabi, kuma duk annabawan Allah ba la tazunuha ibadatu jami'il jinn wal ins, kuma mutum guda na ya kirkiro salatin ga, shine Muhammadul Bakari. Wai suke kare annabi yanzu, suke cewa wai ga wani ya ci mutuncin annabi don ɗaya sun rena wai mutane. Akwai cin mutunci wanda ya wanga ka ce ga wata salati wadda wani ya kirkiro, amma ba wai salati ba, da sallah da karatun alkur'ani da hawaye da wahayin da suka isar da duk abubuwan da suka yi, su annabawan Allah baki ɗai, ibadatu jami'il jinni wal insi la tazunuha ibadatu jami'il jinni wal insi. Duk ibadar aljannu da ta mutane bata kai ladarta ba, wal mala'ika, kai hadda mala'iku. Mala'ikun ga da ba ci ba sha ba su komi ba bacci, kullun cikin ibada suke, wai su ne duk salatul fatihi duk tahi ibada da sun kai. Annabawan Allah tunda Annabi Adamu alaihi salam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk ayyukan da sun kai na ibada a duniya salatul fatihi ta yi su. Salatul fatihi wagga ta yan Tijjaniya ta yi su. Annabawan Allah duka, sahabban annabi duka kaf, duk ibadar da sun kai ma Allah salatul fatihi ta yi, ta yi ibadar. Tabi'ai, atba'u tabi'i, atba'u tabi'ina, dukansu manya-manyan mutanen kirki, malaman addini gaba ɗaya, mala'ikun Allah, sun mala'ika Jibril, sun mala'ika Mika'il, Israfil, duk mala'ikun Allah. Ga Baitul Ma'mur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum mala'iki 70,000 ka shiga su yi ibada ciki, ba su komawa har abada, sai gobe wasu, sai gobe wasu su zo. Wala ya'lamu junuda rabbika illa, wasan yawan rundunar Allah in ba Allah ba. Wai duk ibadar da mala'iku da aljannu da mutane suka yi ba ta kai ladar salatul fatihi ba. Kai jama'a, wanga ce addini? Wagga yaudara. Kuna ta ƙoƙarin ku lalata addinin musulunci. Wai da Ahlus sunna yayi wata magana wadda yake akan hanya take, sai ku mai ca, tunda kuna da bakunan yawa ca, tunda kuna faɗa da maraba, kun samu gwamnati ta goya muku baya, sai ku yi faɗa da maraba. Wanga shi aka ce ma faɗa da maraba. Kai yanzu in babu faɗa da maraba, Wallahi ahlus sunna guda na Kano ya ishi duk 'yan ɗariƙa Kano, duk 'yan biɗa Kano.